A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassara mafarkin toshewar maƙoshi. Mutum a cikin mafarki yayi mafarkin maƙogwaronsa ya toshe. Ga abin da Sha Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 109, babul kha'ibabi da yake magana akan kame ruwa. Yake cewa shi toshewar maƙoshi a cikin mafarki yana nuna cewa haƙiƙa watan za a samu rinjayen mutum, maƙiya za su samu rinjayen mutum, ko kuma a ƙila ƙarfafa wata amana ce. Wasu suka ce a wata illa ce za ta samu wadda take tana da alaƙa da duk wani zalunci da za a samu ga shi wanda ya ga maƙogwaron nashi ya toshe, ko kuma wasu maƙiya ne wanda suke neman rayuwar mutum, ko kuma a'a wani abu ne da za a iya amfanuwa da shi wajen neman mulki, ko kuma a'a mutuwa ce za ta samu wanda ya mafarkin, ko talauci. Jama'a, mafarkin nan, babin nan yana da haɗarin gaske a ce abu kaza za a fassara shi, saboda maƙoshi wurin wucewar nau'in kowane irin abinci ne, har guba. Guba ko tana iya yin kisa. Ya danganta da yanayin wanda ya mafarkin nan, namiji ne ko mace ne, da yanayin aikinsa da sana'arsa, ko yanayin rayuwar shi, ko addini, ko ɗabi'a, ko al'ada. Ta haka za mu iya gane me toshewa maƙoshinsa yake nufi. Jama'a, muna yi maku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.